Jihar Kaduna ba za mu rage maka kowa ba. Dukkan su mutum ɗaya suke tsoro.
Wane ne?
Sanata Makarfi.
To.
Saboda shi ne ubansu, suna kallon kamar shi ne zai iya musu abin da Allah Jihar Kaduna ne.
To kai ma ba ɗan jihar Kaduna ba ne? To kai baka cikin waɗanda suke kallon shi a matsayin uba?
Ina jam'iyyance, ina daraja shi.
Daraja Eh, na jam'iyya.
Ne. ina Na jam'iyya, kuma yana sama da ni, kuma abokin yayyina ne. To a matsayin in har zan daraja yina, zan daraja shi. Amma a neman siyasa.
Shi ne ce a siyasance ba.
Ka bincika, har yau ban ta kafa na ji gidan shi ba.
To baka tsoron hakan na iya hana ka cin zaɓe?
Ai shi ba Allah ba ne. Kuma ai yana ɗaya daga cikin waɗanda suka ba da gudunmuwa a kashe jam'iyyar PDP.
A shi Sanata Makarfi?
Yes. Sun san gaskiya, suka take gaskiya, da shi da Sule Lamido suka bi shi ministan Abuja.
Har yanzu shi suke bi?
Su Makarfi, Sanata Makarfi, duk abin da aka fara daga lokacin da ai bai je convention Ibadan ba, da aka dawo wa'annan meetings ɗin da aka yi, ya zo ya shiga, an yi meetings da shi. Daga baya meetings ɗin da aka yi, da aka zo aka yi da shi, kawai sai muka tsince shi ya ce ma jihar Kaduna ma a tafi wajen convention. Suka je convention a Abuja.
To na Wike da aka yi?
Aka je na Wike a Abuja, da shi aka yi. Ya koma yanzu ya haɗa kanshi da su, shi ya hana a sayar da mana, a sayar da forms ɗin.
Shi Makarfi?
Saboda jiha duk abin da ake ginin shi suke kullawa. Jiha babu wani abu da take da kanta sai tare da
Mutane kuma na ganin jam'iyyar ku ta PDP fa akwai rikici iri daban-daban, musamman ɓangaren Turaki da ɓangaren Wike. Ya za ku yi da wannan?
Yanzu jihar Kaduna kake son in fara maka da shi ko national?
A duk daga sama har ƙasa.
Alhamdulillah. Duk wanda ya san ni, duk wani abu da aka fara takaddama da aka fara na jam'iyyar PDP ina cikin shi. Duk wanda ina ganin zai zo ya bada labari, in za ka kawo wani da zai iya baka labari, zan iya baka labari A to Z. Jam'iyyar PDP, kamar yadda na faɗa maka a farko, mun samu shaidanci a ciki na wa'insu da gwamnatin tarayya mai ci suka yi amfani da su 'yan jam'iyyar domin su kashe jam'iyya.
Suna PDP, gwamnatin tarayya su yi amfani da su?
Sai amfani da su, kamar ministan Abuja. Ai har yanzu na claiming shi ɗan jam'iyyar PDP ne. Ai an a wani wanda bai yarda da shi, ya riga ya fito ya nuna gado inda yake ma aiki. Tun da ya fito ya ce jam'iyyar PDP kara tsaye da ɗaga. In ka saurari media chat da ya yi shekaran jiya, ya ce jam'iyyar PDP babu ma wata opposition party da za ta iya cin takarar shugaban ƙasa. Me yasa? Saboda an yi amfani da su. Ya zo yanzu ana amfani da shi, yana ba manyanmu na jam'iyyar PDP kuɗi domin a sayar da jam'iyya.
Manyan kuɗin suwa ne?
Suna da yawa. Suna da yawa. In zan kama suna ina kama, ba na jin tsoron kowa.
A faɗi.
Amma mu je zaka.
Da shi kenan.
A halin da muke ciki, muna da cases guda biyu. Muna da judgment guda biyu. Ɗaya Supreme Court. Ɗaya Appeal Court. Da muka je Supreme Court, sai Supreme Court sai ta ce duk convention na Ibadan da aka yi babu shi. Sai muka ce mun Muka ce mun karɓa.
Kotun ƙoli ta faɗa haka.
Sai ta ce koran da aka yi ma Anyanwu, Samuel Anyanwu, national secretary na jam'iyyar PDP na da, da Ajibade, legal advisor, da mataimakinsa, da Umar Bature a matsayin sakatare, sai ta tabbatar da koransu, an kore su a jam'iyya.
Korarru ne.
Korarru ne. Sai ta ce duk wani abu da suka yi daga ran da aka kore su nan zuwa ran da ta passing judgment babu shi. Sai yi caretaker, babu shi. Sun yi convention, babu shi. Sai leadership na jam'iyya sai ya koma hannun Board of Trustees, BOT, wanda shi Senator Wabara yake chair. Da aka dawo da shi hannunsu, sai suka yi forming interim working committee na mutum 13, wanda aka ɗauko Barista Kabiru Tanimu Turaki, aka ɗaura shi akan wannan ragama. Ka san yanzu shi ake tsoro.
Shi barista
Kabiru Tanimu Turaki. Saboda in da ba shi ba, da PDP an manta da labarin ta gaba ɗaya. Ka faɗa mu kowa wannan. Babu dare, babu rana, babu zafi, babu sanyi, babu ruwa, kullum ya za a yi PDP ta yi sababi ne da lafiyarsa da kuɗinsa da komai nasa. Waɗansu su ci masa mutunci, a je a zage shi, a yi kaza, a yi kaza, duka ya shanye.
Ya nuna dattako, ya nuna cewa shi namijin ne. Wanda duka waɗanda suka fito suna neman babu da zai iya. Da me in kana tunanin da me za ka zo ka roƙe shi? Baka isa ka zo ka roƙe shi ka ce za ka ba shi kuɗi domin ka juya mishi ra'ayi ba. Mutum ne wanda in ya ce eh to eh, in ya ce a'a ba a juya shi.
Ya za ku da ɓangarorin biyu ko ne?
To da yanzu kotu ta zo, Supreme Court ta zo ta ba da judgment, aka zo aka ɗaura shi a kai. Sai aka tura ma INEC, INEC sai take complying da judgment din Ta ce sai an kawo mata CTC.
na Supreme Court.
Aka kawo CTC, shi ma ta ki.
A'a.
Suna jiran, kaga da fanni sun nuna suna jiran directives ne daga sama, tunda INEC sun nuna yanzu suna ma federal government
An ce to an ce hukumar zaɓe mai zaman kanta ta zama ba To.
mai Ai yanzu ba mai zaman kanta wani. Mai zaman APC ne, mai zaman gwamnati.
gwamnati ne? To.
Suka ce suna jira. Aka zo aka ƙara samun judgment a appeal court. Appeal court ta ƙara affirming wannan koren da aka yi mutanen nan. Dole dole INEC ya kamata ta complying da wannan judgment ɗin guda biyu, ta yi abin da ya kamata. Sai tana ta delay. Dalilin da ya sa BOT ƙarƙashin jagorancin Senator Wabara suka kai su ƙara kotu kenan. Takaddamin da ake kenan, nake sa ran satin da zamu shiga za a ba judgment.
Za a To.
To wa'annan mutanen su da kansu in ba za su yaudar kansu ba, sun san cewa wannan jam'iyya ba nasu ba ne. Sun san cewa
Suna da bayan takarkaru tun daga sama har ƙasa.
Suna da shi, mu muke da sahihin dan takara.
A nasu duka ba masu.
Wane ne? Sai da wani aka kawo wani dan takarar tsohon sanata ne, wani ka ce mishi je kara neman kujerar shi ba zai iya ci ba.
Na yankin sa.
Ka ce mishi ƙara komawa ya nema sanata ba zai iya ci ba.
To Kaduna fa?
To ta ina zai iya?
Jihar ka su masu.
Muka zo jihar Kaduna. Ni na fara sayan fom a kamun Kabir Turaki. An zo da forms ɗin mu, sai suka ƙi sayarwa, saboda jihar Kaduna ba za mu rage muka kowa ba. Dukkan su mutum ɗaya suke tsoro.
Wane ne?
Sanata Makarfi.
To.
Saboda shi ne ubansu, suna kallon kamar shi ne zai iya musu abin da Allah Jihar Kaduna ne.
To kai ma ba ɗan jihar Kaduna ba ne? To kai baka cikin waɗanda suke kallon shi a matsayin uba?
Ni ina daraja shi.
Daraja Eh, na jam'iyya.
ne. ina Na jam'iyya, kuma yana sama da ni, kuma abokin yayyina ne. To a matsayin in har zan daraja yina, zan daraja shi, amma a neman siyasa.
Shi ne ce a siyasance ba.
Ka bincika, har yau ban taɓa ta kafa na ji gidan shi ba.
To baka tsoron hakan na iya hana ka cin zaɓe?
Ai shi ba Allah ba ne. Kuma ai yana ɗaya daga cikin waɗanda suka ba da gudunmuwa a kashe jam'iyyar PDP.
A'a, shi Sanata Makarfi?
Yes. Sun san gaskiya, suka take gaskiya, da shi da Sule Lamido suka bi shi ministan Abuja.
Har yanzu shi suke bi?
Su Makarfi, Sanata Makarfi, duk abin da aka fara daga lokacin da ai bai je convention Ibadan ba, da aka dawo wa'annan meetings ɗin da aka yi, ya zo ya shiga, an yi meetings da shi. Daga baya meetings ɗin da aka yi, da aka zo aka yi da shi, kawai sai muka tsince shi ya ce ma jihar Kaduna ma a tafi wajen convention. Suka je convention Abuja.
To na Wike da aka yi?
Aka je na Wike a Abuja, da shi aka yi. Ya koma yanzu ya haɗa kanshi da su, shi ya hana a sayar da mana, a sayar da forms ɗin.
Shi Makarfi?
Saboda jiha duk abin da ake ginin shi suke kullawa. Jiha babu wani abu da take da kanta sai tare da
Hassan Hayat da kuka bashi kuma fom, shi ya aka yi kuma aka ce Makarfi?
Hassan Hayat sun turo mana shi, shi ne yake tare da mu, saboda shi the former minister kuma abokin dan masani ne Kabiru Turaki. Da aka zo aka kawo fom, Hassan Hayat ya ɗauki fom ya miƙa mu state chairman. State chairman kuma yana ɗaya daga cikin wanda da su aka haɗa kai aka ci amanar mu, aka zo aka ƙi sayar da fom. Sai muka ce waɗanda suke son sai fom su zo Abuja su sai fom. Ni ma ni na kira nake cewa a ba da dama a je a sai fom. Hasali na zo zan yi declaration a Zaria, an ce musu daga local government ɗina, an ce musu sai na kira state.
A'a.
Ba ni kuma local government state na kira, aka ce ma ai gashi gashi gashi, saboda suna nan nan. Na ce a'a. Saboda har yanzu suna exaggerating din waye MBY. In na dosa abu bana ja baya. Kuma su a yanzu abin nan su za ta ci.
Su waɗanda suka muku ba daidai ɗin ba, 'yan
Su za ta ci. Abin da muke gudu ne kuma gashi yana ƙoƙarin ya faru.
Da ana ganin haka.
Muna da 'yan takara a yanzu, suna da 'yan takara yanzu. As far as aka zo aka samu matsaya da INEC, suka zo suka yi recognizing din Kabiru Turaki, ya za su yi da 'yan takarar site din? Kuma suna son mu sauka, 'yan takararmu su sauka ne su ba su, su kawo nasu, ko kuma ake nufi?
su juya da
Muna jiran lokaci. Don haka Duk waɗanda kake kallo, dole za akwai inda sai an hau za a sauka. Dole za a yi sulhu, tunda kuma mu ɗaya mu ɗaya jam'iyyar PDP.
Dole amma.
Amma dai kuskure, ka san ko yaro ne kuskure, akan so a nuna mishi kuskuren shi. To za su san cewa sun kuskure, amma ne za su gyara next.
A ƙarshe, wace ko wace shawara da kuma jan hankali zaka ga 'ya'yan na jam'iyyar PDP da mutanen ka na ƙaramar hukumar Zaria?
Ina jawo hankalin al'ummarmu na ƙaramar hukumar Zaria da jihar Kaduna da Najeriya da baki ɗaya na jam'iyyar PDP, da wanda ma ba ɗan jam'iyyar PDP saboda za su dawo.
Za su dawo?
Yes.
Za su dawo PDP?
Yes.
To.
Saboda muna da ɗan takarar da in muka ɗaga shi, kowa zai alfahari da shi kuma kowa zai shigo.
Su kuma nasu ba?
Waye zai karɓa?
To wallahi zai
ya karɓa ba. Abin da muke jawo hankalin mu, mu yi haƙuri. Duk abin da ya farko yana da ƙarfi. Babu wanda bai san halin da muke ciki ba a Najeriya. Mun san matsalolin mu, kuma da izinin Allah ya zo ƙarki. Da farko, na biyu, ina son su sani jam'iyyar PDP tana nan daram dam.
Tana nan.
Kare jam'iyyar PDP sai Allah. Kuma Allah ya ce jam'iyyar PDP ta tsaya, ta zo ta tsaya ne, ba ta zo ta tafi ba. Yanzu in ka zo sauran jam'iyyu da suka zo, ga suna suna ta cikin halin ha'ula'i. Da jam'iyyar PDP ta fi kowanne matsala, amma yanzu na ta fi kowanne sauƙi. Ta ADC. To don haka ina mai jawo hankalin 'ya'yan jam'iyyar PDP da mu ƙara haƙuri, mu haɗa kanmu. Wannan abu zai zo zai wuce. Wannan barakan da aka samu, na baka nan da kwana 10 zuwa kwana 14, da izinin Allah za mu zo mu ɗinki gidanmu. Matsalolin da aka samu za mu gyara su, wanda aka ɓata musu za a zo za mu lallaɓe su, mu ba kowa haƙuri domin mu zo mu tafi mu tabbatar da cewa mun kai ga nasara.